الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da ranar 2 ga watan Sha'ban, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 21 ga watan 1, 2026 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba. Wannan ne zai zama majalisi na 37 a karatunmu na wannan sura, da muna karatu tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah. Wannan shine majalisi na 37 a jerin karatutukanmu na wannan sura. Da izinin Allah za mu tashi aya ta 59. Kafin nan, a yanzu nan aka kare jana'izar wani ɗaya daga cikin 'yan uwa da Allah ya masa rasuwa, Alhaji Za'ido, wanda mutane da yawa ba su san shi ba, saboda mutum ne da in an fita kasuwanci tun da safe sai dare, inda ba wata munasaba ce ta haɗa ka da shi ba, ba lalle ka san shi ba. To mutum ne wanda yake suna daga cikin wanda suke ba da gudunmawa cikin tafiya ta ayyukan da'awa ta sunna. Duk lokacin da aka zo wajen su neman taimako, to sukan yi iya ƙoƙari su ba da gudunmawarsu. Kwanan nan na je wajen shi neman wani hakin shayi wanda ba a samun sa galibi sai a wurinsu, wani mai farin kwali lesha. Na je wurin shi sayan wannan hakin, mun jima muna hira, muna wasa da dariya. Shi ganin mu na ƙarshe da shi kenan. To muna addu'a Allah subhanahu wataala ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya yafe masa kurakuransa, kuma ba wa danginsa da ahalinsa da iyalansa haƙurin rashinsa, ya alkinta bayansa, kuma ya ba mu guzurin tardo su. Malam zai karanta tun daga aya ta 58 saboda suna da alaka. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون.
نعم.
ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله
ورسوله.
وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
Allah ta'ala ya ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqat. Wannan jumla a darasin da ya gabata na yi ta karantawa da kuskure wasu gurere, wa minhum man yalzimuka. Ina yawan na yi ta maimaita wannan da na koma gida ina sauraro. Da wannan yana faruwa wani lokaci saboda karkasuwar hankali, Kana kallo, kana tunani, kana magana, musamman kuma idan lokaci ya ƙure, kana gaggawa, kana son ka kai wata gaba, to sai mutum ya ta faɗar abin da ba shi yake nufin faɗa a zuciyarsa ba, musamman da yake kalmomin sun yi kama, yalmizuka, yalzimuka, sai baki na yi ta faɗar yalzimuka, yalmizuka ne, duk da wajen fassarawa ba mu samu kuskure wajen fassarawa ba. Shi Malam Abdulrahman bai gyarawa, ya ji kuskure sai ya shiru, zai zama wani dankali ya ƙi gyarawa. Nan da muka yi karatu tare da Malam Lawali, wuri uku ina faɗar abu da kuskure yana gyarawa wajen karatu. To kaga haka ake so, amfanin alaramman kenan. In ka ji mutum ya faɗi abu da kuskure sai ka gyara. So ɗaya muka yi karatu da shi, amma so uku ina faɗar abu da kuskure yana gyara. Amma kai kana ji na faɗi kuskure amma baka gyara. To ayi ƙoƙari a riƙa gyarawa. Da na faɗi musamman ayan Qur'ani, in karanta ba daidai ba sai ka gyara. Allah ya ce minhum man yalmizuka fi sadaqat, daga cikin su akwai waɗanda suke aibata ka a cikin sha'anin sadakoki, abin da ya shafi sha'anin zakka. In an zo rabon zakka ana rabawa, ana ba wanda suka cancanta, sai su riƙa aibata ka suna cewa baka yi adalci ba. Fa in u'tu minha radu, idan an ba su daga wannan zakkar sai su yarda su gamsu. Wa in lam yu'tu minha, amma idan ba a ba su daga gare ta ba, idahum yaskhatun, sai kaga ga sunan suna ta hushi, suna nuna damuwa, ko da ko su cancanta a ba su din ba. Wanda bayani da ƙarin bayani akan wannan ya gabata. Ci gaba Allah ya ce walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbuna Allah sayu'tina Allah min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allah raghibun. Allah ya ce walau annahum radu ma atahum Allah. Malam Gumi, Allah ji kansa da rahama, a tafsirin sai ya ce walau annahum radu ma atahum Allah min as-sadaqat, da dai a ce su sun yarda da abin da Allah ya ba su na daga sadakoki, abin da Allah ya ba su sun yarda. Walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu, inda sun yarda da abin da Allah da manzansa ya ba su min as-sadaqati, na sadakoki, wa nahwiha, da kwatankwacin wannan, wa qalu hasbunallah, kuma suka ce hasbunallah, ai kafina, Allah ya ishe mu. Hasbunallah ai kafina Allah, sayu'tina Allah min fadlihi wa rasuluhu, da sannu Allah zai ba mu daga falalarsa nan gaba, wa rasuluhu, haka ma manzansa za su ba mu, min sadaqatin ukhra ma yakfina, daga wata sadaka da za a kawo nan gaba za su ba mu abin da zai ishe mu. Tun yanzu ba mu samu ba, nan gaba za mu samu. Tun yanzu ba a ba mu ba, nan gaba za a ba mu. Inna ila Allah raghibun, lalle mu zuwa ga Allah muke mika kwaɗayin mu. Inna ila Allah raghibuna an yughnina, zuwa gare shi muke mika kwaɗayin mu domin ya wadatar da mu. Wa jawabu law, jawabin law ɗin can da aka buɗe ayat da ita, walau, shine lakana khairan lahum, inda sun yi hakan to da ya kasance shine mafi alkhairi a gare su. Idh sadaqatu amrun min Allah wa farida, domin abin da ya shafi al'amarin zakka umarni ne daga Allah, sannan farilla ce daga Allah. Allah ya riga ya yanke kuma ya hukunta wanda za a bawa. Tu'khazu min al-aghniya wa turaddu ala al-fuqara, ana karɓo ta ne daga mawadata a mayar da ita zuwa ga mabukata. Wa hiya mahsuratun fi tawa'ifa min an-nas, da haka wata dukiya ce da aka iyakance ta a cikin wasu tawagogi na mutane, ba kowa da kowa ake bawa ba. Yu'ayyinuhum al-Qur'an, wanda wayannan tawagogin mutane da aka wato da aka hassare su za a bawa, Alqur'ani zai bayyana su a aya ta gaba. Walaysat matrukatan li ikhtiyari ahadin minan nas, ce sha'anin zakka ba a bar shi bisa wato ba a bar shi a ƙarƙashin zaɓin wani daga cikin mutane ba. Hatta annabawa Allah bai ba su zaɓin su zaɓi wanda za su ba zakka ba. Abin da ya shafi sha'anin gado da sha'anin zakka abu ne da ake yawan samun zargi a cikinsa. Duk tsoron Allahnka, duk imaninka, duk takawarka, da zaran kuɗi sun shiga hannunka sai kaga an fara zarginka, sawa'un kayi rashin adalcin ko baka yi ba. Yasa ba abin da ya fi wahala a cikin ayyuka kaman ajiyar kuɗi. Shi ke fi komai wahala, shi ya fi komai wahala. Dole kaga an bashi ajiyar kuɗi kuma ya ajiye, ya kula da su yadda ya kamata, Ya sarrafa su yadda ya dace, to kai masa shaida da ƙarfin imani. Mutane da yawa in kuɗi sun shiga hannunsu sukan yi abubuwa na kurakurai, wani lokacin da ganganci, wani lokacin kuma bisa kuskure, wani kuma ko bai yi kuskuren ba sai kuma a yi ta zarginsa. Shi yasa sai Allah ya ƙwace sha'anin abin da ya shafi dukiya hatta daga hannun annabawa, don ko su ba za su kuɓuta daga zargi ba. Wajen rabon gado Allah shi da kansa ya raba, haka wajen rabon zakka Allah subhanahu wata'ala da kansa ya raba. Dangantakar wannan ayar da wacce ta gabata a fili yake. A lokacin da Allah ya ba mu labari a ayar da ta gabata da game da halin munafikai, munanan halayensu, wanda wannan mummunan hali nasu na munafurci ba zai amfane su da komai a duniya ba, haka Allah ya bayyana, kuma hali ne da zai hallakar da su idan sun koma lahira. A nan sai Allah yake faɗakarwa akan abin da ya fi zama shine al-aslah, abin da ya fi zama al-aslahu lahum, abin da ya fi zama mafi kyau, mafi maslaha gare su su munafikai, inda za su dawo su tuba su gyara. Min hali sharif as-sunni, wato ko kuma as-sani, su dawo su baro halin da suke ciki as-sayyi ad-dani, su dawo zuwa ga hali wanda yake ash-sharif as-sani, su dawo zuwa ga hali wanda yake mai kyau, mai daraja. Wani hali ne? Shine yarda da abin da Allah da manzansa suka baka. Walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu, ay walau anna ulaika almunafiqina qana'u bima atahum Allah wa qasamahu lahum rasuluhu, inda a ce waɗancan munafikai din sun wadatu, sun gamsu da abin da Allah ya ba su, manzon Allah ya raba ya ba su, inda sun gamsu da wannan abin da Allah ya raba ya ba su, asalin mai bayarwa shine Allah, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi rabawa yake yi. Haka ya faɗa a hadisi, ce innama ana qasimun wallahu huwal mu'ti, ni mai rabawa ne kawai, Allah shine mai bayarwa. Wannan juz'i ne, wani ɓangare ne na wani hadisi wanda yake mai daraja. Bukhari ya fitar da shi Kitabul Ilm da lamba ta 61 71, Muslim ma ya fitar da shi da lamba ta 1036, hadisin Muawiya bin Abi Sufyan. Ma'anansa, Allah subhanahu wataala shine wanda yake bayarwa, bayarwa ta hakika na abin da ya shafi arziki, Allah ne mai bayarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi aikinsa shine ya rarraba da umarnin Allah. Shi mujarradin wasiɗa ne, khazin ne, mai ajiya ne. Shi Allah ya wakilta a hannunsa ce shine zai raba. Abinda Allah ya raba ya ce a bawa ne, sai manzon Allah ya isar da wannan zuwa ga wanda Allah ya ce a bawa. Wanda wannan ko yarda da wannan ko fahimtar wannan shine abin da zai tabbatar da mabda'i na tauhidi, tauhid rububiyya a cikin zuciya, cewa dukkan wata kyauta daga Allah take zuwa, duk wani hani daga Allah yake zuwa. Ba wanda ya sai hana ka abin da Allah ya raba ya baka, kuma ba wanda ya sai ya baka abin da Allah bai baka ba. Sannan kuma shi zai sa ka tsarkake Allah daga zalunci. Tun da rabon na Allah ne, to duk koda ka ga rabon ba haka ka so ba, to ka tabbatar da cewa babu zalunci a cikin rabon, domin wanda ya raba shine wa? Shine Allah subhanahu wataala. Kenan muhimmancin samun wannan aƙidar a zuciya, na farko zaka samu tauhidi. Tauhidi zai girku a zuciyanka, tauhidin rububiyya, cewa a karan farko tushen arziki daga ina yake zuwa? Daga wajen Allah. Allah ne mai bayarwa, ba wani wanda zai baka in ba shi ba. Abu na biyu da mutum zai samu shine tawadu. Mutum zai fahimci tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi, cewa shi baya mallakar komai na zatinsa, bal yana aikata abin da Allah ya umarce shi. Allah shine mai bayarwa, shi ko mai rabawa ne. Wace natija zaka samu? Shine ar-rida bi qada'illah, shine yarda da hukuncin Allah. Musulmi zai san cewa abin da Allah ya raba ɗin nan daidai ne, rabo ne na adalci. Tunda Allah ne ya raba, ya kaddara, ya ce a bawa ne, a bawa ne, kai bai sa ka cikin waɗanda aka ce wa a bawa ba, to kar ka fahimci cewa an zalunce ka ko ka shiga damuwa dan ba a baka ba har ka yi fushi. A ka yarda ka gamsu cewa wannan rabo na Allah ne, rabo da babu zalunci a ciki. To inda haka suka yi, sun yarda, da dai a ce su sun yarda bima atahumullahu wa rasuluhu, sun yarda da abin da Allah da manzansa suka ba su, wa qalu, kuma suka ce hasbunallah, Allah ya ishe mu. Ai walau annal munafiqina kalu, wato qalu kafina Allah wahdahu, Inda sun ce Allah ya ishe mu shi kaɗai ɗinsa, wanda wannan ibara ce tu'abbaru an tafwid al-kamil, ana tabirin wannan ibara wato zuwa ga fawwalawa ko nuna fawwalawa wadda take cikakkiya. Duk lokacin da mutum ya ce hasbi Allah ko hasbunallah, to ya fawwala al'amarinsa ga Allah ne cikakkiyar fawwalawa. Wa tawakkulu tam ala Allah, ibara ce da take nuni zuwa ga cikakken tawakkali ga Allah fi jami'il umur, a cikin dukkanin al'amura, khasatan fi muwajahati shada'idi wal khawf, musamman a lokacin fuskantar abubuwa na tsanani, lokacin fuskantar abubuwa na tsoro, mutum ya ce hasbunallah, hasbi Allah wa ni'mal wakil, to wannan yana nuni zuwa ga cikakkiyar fawwalawa da tawakkali ga Allah. Shi yasa Annabi Ibrahim ya faɗe ta a lokacin da aka jefa shi cikin wuta. Kalmar da ya faɗa kenan da nassin hadisin manzon Allah yake cewa ita ce kalmar da ya faɗa lokacin da za a jefa shi cikin wuta. Sannan kuma asar ne na Ibn Abbas ya ce wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil kalma ce da Annabi Ibrahim ya faɗe ta lokacin da za a jefa shi cikin wuta. Sannan kalma ce da muminai suka faɗe ta lokacin da aka ce musu ga mutane nan sun taru suna jiran ku a yaƙin da ake kiransa ghazwatu Hamra'il Asad, wanda wannan tsorata sun da aka yi sai ƙara musu imani saboda amintuwarsu da alkawarin da Allah ya musu. Maimakon su tsorata, sai wannan tsoratarwan sai ta ƙara musu imani, kamar da Allah ya faɗa a suratu Ali Imran: alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yace waɗanda mutane suka ce musu lalle ga mutane can sun taru suna jiran ku, fakhshawhum, dan haka ku ji tsoron su, sun fi ku yawa, sun fi ku tanadi, sun fi ku makamai. Fazadahum imanan, wannan tsoratarwan sai ta ƙara wa sahabban manzon Allah imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuma suka ce Allah ya ishe mu kuma madalla da abin dogara wanda shine Allah. To wayannan munafikan ma inda haka suka faɗa, wa qalu hasbunallah, kuma suka ce Allah ya ishe mu, sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, da sannu Allah zai ba mu daga falalarsa, ay sayu'tina Allahu min fadlihi al-azim wa sayaqsimu lana rasuluhu al-karim, da sannu Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu daga falalansa mai girma, manzansa kuma wanda yake mai daraja ya kasa rabon da Allah ya ce a ba mu ya ba mu. Suka faɗi wannan, suka ce sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Nan gaba wata zakkar za ta zo, Allah ya umarni a ba mu, ko manzon Allah ya raba ya ba mu daga falalansa. Sayu'tina Allahu min fadlihi, da sannu Allah zai ba mu daga falalansa. Shi falalan tawace ce? Ta Allah ce. Sannan ce wa rasuluhu, haka ma manzansa, dan shi mai rabawa ne. Muhammad Rashid Rida a tafsirinsa Al-Manar, juz'i na 10, shafi na 421, ya ce sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, ay sayu'tina Allahu min fadlihi fil mustaqbal, da sannu Allah zai ba mu daga falalarsa a nan gaba, fil mustaqbali, a nan gaba, min al-ghanaimi wal kasbi, na abin da ya shafi ganimomi, za a samu ganima a raba a ba mu, wal kasbi, za a samu abin samu, za mu fita nema ko kasuwanci ko wani abu, Allah ya haɗa mu da rabonmu. Bi anna fadlahu da'imun, saboda falalan Allah da wamammiya ce, la yanqati'u, falalan Allah ba ta yankewa. Wa yutina Allah wa yutina rasuluhu mimma yaridu alaihi min al-ghanaimi was sadaqati ziyadatan mimma a'tana min qabl. Sannan manzansa zai ba mu daga abin da ya zo hannunsa na ganimomi da dukiyoyin zakka, ƙari akan abin da ya ba mu a baya. La yabkhasu ahadan minna haqqan yastahiquhu fi shar'i Allah ta'ala. Manzo Allah ba zai tauye mana ba wani haƙƙi da muka cancance shi a shari'ar Allah. Inda haka suka faɗa, sai zama wannan labari ne Allah yake bayarwa, amma labarin yana kunshe da umarni cewa ku zama masu yarda da me? Da hukuncin Allah, masu dogara ga Allah. Labari ne amma ma'anarsa umarni, yana kunshe da umarni. Umarni ne da yarda, ku zama masu yarda da hukuncin Allah, sannan ku zama masu tawakkali da dogaro ga Allah. Ar-rida wa tawakkul yaktanifani al-maqdur. Duk abin da Allah ya kaddara maka, to yarda da kuma tawakkali su suke sa shi tsakiya, ɗaya a gaba ɗaya a baya. Yarda da tawakkali su suke sa shi tsakiya har ya iso zuwa gare ka.
Su ne abokanan rakiyar wannan abin da Allah ya raba ya baka. Duk wani abu da Allah ya kaddara ya baka, to da yarda da tawakkali su suke sa shi a tsakiya, su yi masa rakiya zuwa gare ka. Fattawakkulu qabla wuqu'ihi, shi tawakkali din yana faruwa ne kafin abkuwar abu. Sai ka dogara ga Allah kafin abin ya faru, kasancewa Allah ne subhanahu wata'ala, ko a wajensa kaɗai kake neman abin da kake nema na buƙata, a wajensa kuma kake neman kariya daga abin da kake jin tsoro. Warrida ba'da wuqu'ihi, a lokacin da abin ya faru, to kuma a lokacin ne yarda za ta biyo baya. Lokacin da abin ya faru, Allah ya baka abin da ya baka, to sai ka ji ka gamsu, ko kaɗan ne ko mai yawa ne, ko yadda kai tunani ne ko ba yadda kai tunani ba ne, sai ka gamsu cewa wannan shine rabon Allah, shine abin da Allah ya kaddara za ka samu. Wannan sai ya kwantar maka da hankali, sai ka samu natsuwa. Inda haka suka faɗa, sannan suka ce inna ilallahi raghibun, lalle mu zuwa ga Allah muke miƙa kwaɗayinmu, sai zama jumlar ta'liliya ce lima qablaha, tana zama sababin abin da yake kafinta. Ai li annana raghibuna fadlahu, saboda mu masu kwaɗayin falalarsa ne a koyaushe. Sai aka gabatar da aljar wa majrur, wani shine ila Allah, inna ila Allah, sannan aka ce raghibun li ifadati al-qasr, ai ila Allah raghibuna la ila ghairihi, mu zuwa ga Allah muke mika kwaɗayin mu ba zuwa ga waninsa ba. Inda haka suka faɗa, suka ce inna narghabu ila Allah ta'ala wahdahu, mu muna mika kwaɗayin mu ne zuwa ga Allah shi kaɗai, wa natadarra'u ilaihi duna man siwahu, muna kaskantar da kai ne zuwa gare shi, ba ma kaskantar da kai zuwa ga waninsa. A wajen shi muke nema an yughniyana min fadlihi, ya wadatar da mu daga falalansa, wa yarzuqana fi dunya wal akhirah, a wajensa muke mika kwaɗayin mu domin ya arzikta mu a duniya da lahira. To ina jawabin lauɗin? Jawabin lauɗin mahzuf ne, kamar yadda Abubakar Gumi, Allah ji kansa da rahama, ya faɗa. Zaka kaddara shi da walau annahum fa'alu dhalika lakana khairan lahum fi dinihim wa dunyahum. Inda haka suka faɗa, inda haka suka aikata, to da ya kasance shi ne mafi alkhairi a gare su a addinin su, shine kuma mafi alkhairi gare su a duniyar su. Fakhruddin Razi a tafsirinsa yake cewa wal ayatu tadullu ala anna man talaba ad-dunya bi tam'in wa sharaha. Aya tana nuni zuwa ga cewa duk wanda ya nemi duniya cike da kwaɗayi da maitar kwaɗayi, ala amruhu fi dini ila nifaq, al'amarinsa yana koma zuwa ga munafurci. Ƙarshen al'amarinsa sai ya koma zuwa ga munafurci a cikin addini, in dai manufar mutum duniya ce, domin ko addinin zai yi, to da manufar duniya zai yi shi. In dai mutum ya zama manufarsa duniya ita ce ya sa a gaba, to ko addini zai yi, sai kaga manufar duniya ce a gabansa ba ta lahira ba. In ya samu ya ci gaba, in bai samu ba ya bari. Wa amma man talaba duniya bi tawassutin, amma duk wanda ya nemi duniya tare da tsakaitawa, yana sara yana duba bakin gatari, wa bi gharadi tawassul ila masalih ad-din, ya neme ta da nufin amfani da ita ta zane masa wasila domin ya isa zuwa ga maslahohin addini, fa hadha huwa at-tariqul haqq, to wannan ita ce hanyar gaskiya. Wal aslu fi hadha al-bab, to abin da yake zama asali a wannan babu shine an yakuna radiyan bi qada'illah, mutum ya zama mai yarda game da hukuncin Allah. Kana cikin sha'anin addini, ka samu abin da kake nema, ka yarda. Ka samu matsayin da kake nema, ka yarda. An girmama ka yadda kake so, ka yarda. Ba a girmama ka yadda kake so ba, ka yarda. Addini kake yi dan Allah kake ba dan wani kake yi ba. Ba kai dan wani ba, balantana ka bari dan wani. Dan Allah kake yi, me dan Allah kuma baya dainawa. Yace ala tara annahu subhanahu, shin baka gani cewa Allah tsarki ya tabbatar masa, zakara huna fi hadhihi al-aya maratiba arba'a, a cikin wannan aya matakai guda huɗu Allah ya ambata. Awwaluha, na farko, ar-rida bima atahum Allah wa rasuluhu, yarda da abin da Allah da manzansa suka ba su, li ilmihi bi annahu ta'ala hakamun munazzihun anil ko munazzahun anil abath, saboda suna da ilimi, suna da masaniya cewa Allah mai hukunci ne kuma mai wato abin tsarkakewa ne daga wasa, babu wasa cikin lamarin Ubangiji, komai nashi gaske ne, yana gudana tare da hikima. Wa kullu ma kana hukman lahu wa qada'a, duk abin da ya zama hukuncin Allah ne, hukuncinsa ne, hukuntawarsa ne, Kana haqqan wa sawaba, to wannan abin ya zama gaskiya kuma ya zama daidai. Wala i'tirada alaihi, ba wanda ya fito na fito da wannan, in dai hukuncin Allah ne. Shi yasa aka ce walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu. Yace martaba ta biyu, an yazhara asaru zalika rida ala lisanihim, tasirin wannan yardar da take zuciyarsu ta bayyana akan harshen su. Wa huwa qawluhum, wanda shine fadar su ne, hasbunallah, Allah ya ishe mu. Ay anna ghayrana akhadha al-mal, an bawa wani mu dukiyar, ba mu aka bawa ba. Wa nahnu qad radina bi hukmi Allah wa qada'ihi, amma duk da haka mu mun yarda da hukuncin Allah. Wa fuzna bi hadhihi al-martaba, to sai muka rabauta da wannan martabar al-azima. Wace martaba kenan? Ta yarda da hukuncin Allah. Sai muka rabauta da wannan martaba al-azima fil ubudiyya, a cikin abin da ya shafi ibada, wadda ita ce martaba ta koli. Shi yasa ma ba a mayar da ita ta zama wajibi ba. Ar-rida bi qada'illah abu ne mai kyau, ba kowa yake iya kai wannan martabar ba. Allah zai iya hukunta maka wani abu mara daɗi, ka ji baka ji daɗi ba, ba za a zarge ka ba. Abinda dai ake buƙata ka yi haƙuri, kar ka yi wani abu da ya saba ma shari'a. Amma akwai wanda Allah yake bashi martaba ta yarda da hukuncin Allah, ko wanda ya fi so a cikin ahalinsa ya mutu, zai daɗi kawai zai ji, ba zai ji damuwa ba. Ko dukiyarsa duka Allah ya raba shi da ita a lokaci guda, zuciyarsa ko girgiza ba za ta yi ba, sai dai ya farin ciki don ya san menene hukuncin Allah ne. Ba kowa ke iya kai wannan martaban, shi yasa ba a mayar da shi ya zama wajibi ba. Ina fatan fahimta. Amma kai wannan matakin mataki ne wanda duk wanda ya kai shi, to ba abin da zai dame shi a cikin sha'anin duniya, ba abin da zai dame shi, kuma zai samu cikakken matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Sannan wa thalithuha, martaba ta uku da ayar ta ambata, wa hiya anna al-insana idza lam yablugh tilka ad-daraja al-aliya, idan mutum ya kasa kai wannan mataki maɗaukaki, allati indaha yaqulu, wadda a gurinta ne zai ce hasbunallah, hasbi Allah, hasbunallah, Allah ya ishe ni. Mutum ya kasa kai wannan matakin, to nazala minha ila martabatin ukhra, sai ya sauko daga wannan martaban zuwa ga wata martaba ta daban, wa hiya yaqulu, wadda ita ce sai ya ce sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, da sannu Allah zai ba mu daga falalarsa da manzansa. Wa rabi'uha, martaba ta huɗu shine an ya kula, ya ce inna ila Allahi raghibun, fa nahnu la natlubu min al-imani wat ta'ati akhdha al-amwal. Mu imanin da muka yi da Allah, da'a da biyayya da muke wa Allah, shiga da muka yi cikin tafiya ta ƙungiya kaza ko markazi kaza ko makaranta kaza ko masallaci kaza, imani ne ya kawo mu da biyayya ga Allah, ba dukiya ba, ta yadda in ba mu samu ba mu yi fushi. Abin da ya kawo mu imani, da'a ga Allah, ba neman matsayi ya kawo mu ba, ta yadda in ba a ba mu ba mu yi hushi. Me ya kawo mu? Da'a ga Allah da kuma imani. Wannan Razi ne yake faɗar wannan, ba ni ba ne. Fa nahnu la natlubu min al-imani wat ta'ati akhdha al-amwal. Imanin mu da muka yi da Allah da kuma da'ar da muke masa da abubuwa da muke na taimakon addini, ba dan mu samu dukiya muke yi ba. Wa inna ma natlubu iktisaba sa'adatil akhirah, abin da muke nema arzikin lahira, rabautan lahira. Ita duniya in mun samu bonus ne, in ba mu samu ba kuma ba abin da ya dame mu, za mu ji mun gamsu da abin da Allah ya raba ya ba mu. Wannan shine mataki na huɗu, inna ila Allah raghibun. Yace dan haka kaga wannan shi yake nuna maka wannan ayar ta zo da tartibi wanda yake mai kyau, wanda yake nuna balaga ta Alkur'ani, wanda yake nuna cewa kuma Alkur'ani abu ne da ya zo daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yadda aka rattabo abun zaka samu in ɗan adam ne zai jeranta wannan abubuwan daki daki, ba zai iya jeranta shi haka ba. Ibn Taymiyya yake cewa ja'ala Allah ta'ala al-ita lirrasuli sallallahu alaihi wasallam li'anna ar-rasul huwa al-wasitatu bainana wa bain Allah fi tablighi amrihi wa nahyihi. Allah ya sanya bayarwa ga manzon Allah, sayu'tina Allah wa rasuluhu, sayu'tina Allah min fadlihi wa rasuluhu. Yace li'anna ar-rasul, saboda shi manzon Allah, huwa al-wasitatu bainana wa bain Allah, shine wasida mai shiga tsakaninmu da Allah subhanahu wataala, fi tablighi amrihi, wajen isar da umarnin Allah, wa nahyihi, da kuma isar da hanin Allah.
Ba mu isa mu san me Allah ya yi umarni ba, me Allah ya hana, sai ta hanyar manzon Allah. Wa tahlilihi wa tahrimihi, haka haramtawar Allah da halattawarsa, ba mu isa mu san me Allah ya halatta, me ya haramta, sai ta hanyar manzon Allah. Wa wa'adihi wa wa'idihi, haka alƙawarinsa na rahama da alƙawarinsa na azaba, ta hanyar manzon Allah za mu san wannan. Fal halalu ma halalahu Allah wa rasuluhu, ya ce halal shine abin da Allah da manzansa suka halatta. Wal haramu ma harramahu Allah wa rasuluhu, haram kuma shi ma shine abin da Allah da manzansa suka haramta. Wad dinu ma shara'ahu Allah wa rasuluhu, addini kuma shine abin da Allah da manzansa suka shar'anta. Yana cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 27, shafi na 429. Ibn al-Qayyim shi ma yake cewa fil ayati bayanu anna Allah wahdahu huwal kafi. A cikin ayar akwai bayanin cewa Allah shi kadai shine mai isarwa. Haisu ja'ala Allah ta'ala al-ita'a lillahi wa lirasulihi, a lokacin da ya zo maganan bayarwa sai ya sanya bayarwar ga Allah da manzansa. Haka ne ko? Sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Wa amma al-hasbu, amma da ya zo maganan hasbu, wa qalu hasbunallah, ya ce wannan hasbu din falahu wahdahu, ta Allah ce shi kadai. Shi yasa ba a ce wa qalu hasbunallahu wa rasuluhu ba, sai aka ce wa qalu hasbunallah, domin alhasbu lillahi wahdahu, na Allah ne shi kadai. Falam yaqul, Allah bai ce wa qalu hasbunallahu wa rasuluhu ba, bal ja'alahu khalisa haqqihi, sai Allah ya mayar da shi tsantsar haƙƙinsa, isarwa ta Allah ce shi kadai. Kama qala ta'ala inna ila Allahi raghibun, wanda Allah ta'ala ya ce su ce lalle mu zuwa ga Allah muke miƙa kwaɗayin mu. Walam yaqul ila Allahi raghibuna wa ila rasulihi, mu zuwa ga Allah muke miƙa kwaɗayin mu da kuma manzansa. Bal ja'ala ar-raghabata ilayhi wahdahu, kwaɗayin ma ar-raghaba sai Allah ya mayar da shi zuwa gare shi shi kaɗai, zuwa ga Allah kaɗai ake miƙa kwaɗayi. Ba a roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a bauta wa manzon Allah, ba a roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a miƙa kwaɗayi zuwa gare shi daga nan duniya, sai dai ka miƙa zuwa ga Allah. Ceton manzon Allah kake so ka samu, sai ka ce ya Allah ka sa ceto na a hannun manzon Allah, amma ba za ka ce ya manzon Allah ka cece ni ba. Ina fatan fahimta. Sai dai ka ce ya Allah ka sanya ceto na a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tsantsar tauhidi. Duk wanda baya da wannan aqidan to baya da aqida ta tauhidi. Ibn al-Qayyim ya faɗi wannan Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, juz'in farko, shafi na 38. Hadisi ya tabbata daga Abi Wa'il, shi kuma daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, yana cewa anna mukataban ja'ahu, wani da aka rubuta masa yanci. Akwai yanci da ake bawa mutum amma ta hanyar ya riƙa zuwa yana nemo kuɗi, ana ce masa mukataba, yana kawo ma ubangidansa har ya biya kuɗin da aka ɗora masa na fansa. Mun yi wannan bayanin a cikin karatun littafin Alfiqhul Muyassar, mun yi wannan bayanin. To wani ya zo wanda shi sun yarjejeniya da ubangidansa, duk wata zai riƙa kawo kaza har ya fanshi kansa. To amma in ya fita wajen nema baya samu. To sai zo wajen Sayyidina Ali ya ce inni qad ajistu an mukatabati fa inni, ni na kasa biyan kuɗin da aka ɗora min in riƙa bayarwa lokaci lokaci har in fanshi kaina, da aka ka taimaka min. Yake roƙon Sayyidina Ali ya taimaka masa. Qala, sai Sayyidina Ali ya ce ala uallimuka kalimatin allamani hunna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin ba na labarta maka wa'insu kalmomi ba wanda manzon Allah ne ya koya musu? Manzon Allah ne ya koya musu. Law kana alayka mislu jabal sirin dainan addahu Allah anka, inda a ce kana da bashi daidai da girman dutsen Sir, wani dutse ne, addahu Allah anka, idan kana faɗar wannan abin da manzon Allah ya koya mun, Allah zai sauke maka wannan bashin, Allah zai biya maka wannan bashin. Qul shine kace Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Allahumma kfini bi halalik, ya Allah ka isar mun, shine hasbunallah ɗin nan, shine hasbi Allah din, ina fata mun fahimta. Allahumma kfini bi halalika, ya Allah ka isar mun da halal ɗinka, an haramika, daga barin haramun ɗinka, wa aghnini, sannan ka wadatar da ni, bi fadlika, da falalarka, amman siwaka, ba sai na je nema wajen waninka ba. Tirmidhi ya fitar da hadisin Da lamba ta 3500, abin nan ta 3563, Imam Ahmad da lamba ta 1319. Albani ya sahha ya hassana hadisin a cikin Sahihu Tirmizi da lamba ta 3563. Wannan shi yake nuna kifaya ta Allah ce shi kadai, shi kadai ne mai isarwa, amma bayarwa Allah yana bayarwa, shine asalin mai bayarwa, shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai rabawa ne. To inda haka suka faɗa, sun yarda da abin da Allah da manzansa suka ba su, suka ce Allah ya isar mana, suka ce da sannu Allah zai ba mu daga falalarsa da manzansa, inna ilallahi raghibun, lalle mu zuwa ga Allah muke mika kwaɗayin mu, lakana khairan lahum, da hakan shine yafi zama alkhairi gare su. Sai Allah ya faɗi su wane suka cancanta a ba zakka, sai ce inna masadaqatu lil fuqara.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Allah ta'ala ya ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil faridatan min Allah wallahu alimun Hakim. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa qala Allah li bayani masarifi zakka, sai Allah ya faɗa domin ya yi bayanin inda ya kamata a bayar da zakka. Ku da kuke ganin ba a baku ba, ba a yi adalci ba, tunda ba a baku ba har kuke fushi, to ai ba ku Allah ya ce a bawa ba, ga waɗanda Allah ya ce a bawa. Inna masadaqatu, kaɗai sadakoki, ai azzakawatu, abin da ya shafi sha'anin zakkoki, in ya inganta in faɗi zakka da jam'i da Hausa, zakkoki, ko akwai wani Bahaushe da zai gyara? In ba wanda zai gyara ta tafi. Masrufatun, su zakkoki ababen sarrafawa ne, lil fuqara, ga talakawa, lil fuqara, mabukata, allazina la yajiduna ma yaqa'u mawqi'an min kifayatihim, wanda ba sa samun abin da zai toshe musu buƙatar su da za ta wadatar da su. Sukan fita nema amma ba sa samu gurgudan buƙatar su. Wal masakin, haka miskinai, allazina la yajiduna shay'an, wanda su ba sa samun komai ma in sun fita. Yace wa hum ahwaju inda Malikin min al fuqara, su a wajen Imamu Malik sun fi fuqara buƙata, miskinai a wajen Imamu Malik sun fi fakirai tsananin buƙata. Yadda ya fassara, shi fakiri in ya fita zai samu amma baya samun bukatarsa, amma shi miskini shi ne wanda in ya fita baya samun komai. Wannan a mazhabin Imamu Malik. Za mu zo da ƙarin bayani akan wannan insha Allah. Wa ukhiru anil fuqara, ya ce amma an jinkirtar da almasakin, sai da aka ambaci alfuqara sannan aka ambace su, aka ce inna masadaqatu lil fuqara'i, sannan aka ce wal masakin. An jinkirtar da miskinai wajen ambato, tare da cewa su suka fi buƙata a wajen Imamu Malik, saunan wato li'irdil fuqara, saunan li'irdil fuqara, dan a tsare mutuncin su talakawan fuqara din, a tsare musu mutuncin su, wa ihtimaman bihim, domin kuma a nuna himmantuwa game da su alfuqara din. Mislu taqdimil wasiyya ala din, an yi misali kamar abin da aka yi na gabatar da wasiyya ala daini akan bashi, ba da wasiyatin yusa biha aw dain, sai da aka fara ambaton wasiya sannan aka ambaci bashi, tare da cewa bashi shine gaba da wasiya a wajen rabon gado. Sai an fidda mu'natu tajhiz sannan a fidda, wato a fidda bashi, sannan a zo a yi maganan wasiya, abin da ya rage sannan a raba gado. Gado shine abin nan, bashi shine gaba da wasiya, amma wajen ambato sai aka fara ambaton wasiya sannan aka ambaci bashi daga baya, don a nuna muhimmancin ita wasiya ɗin, kar a yi sakaci da ita. Yace to shine abin da aka yi a nan. Wa inda Shafi'iyya, amma a wajen mazhabin Shafi'iyya, fal faqiru aswa'u halan min al miskin. Faƙiri wanda shine talaka, al faqir ya fi munin hali, halinsa ya fi munana fiye da miskini.
Za mu zo da ƙarin bayani akan wannan insha Allah. Wal amilina alaiha, da wanda suke yin aiki akan ta ita zakkar, ai as-sadaqat, masu yin aiki akan sadakokin, min jabin wa qasimin wa katibin wa hashirin wal arifi wal hasib, da abin da ya shafi jabin. Jab shine man yajma'uha wa ya'ti biha ila baitil mal, wanda yake zuwa yake tattaro zakkar daga hannun masu ita ya kawo ta baitul mali ya ajiye, shine jabin, daga aljibaya. Sannan akwai Qasim. Qasim shine wanda yake raba ta ga wanda suka cancance ta. Katib kuma shine mai rubuta sunayen wanda suka cancanta a bawa bana, da wani da wani da wani da wani su suka cancanta a ba, da kuma adadin abin da ya dace a basu, shi yake rubutawa, shine katib. Sai hashirin da ya ce, Hashir shine wanda yake tattaro mutane in lokaci yayi, to mutane a zo a zo za a raba zakka, ku taho ku taho za, shine wanda yake tattaro mutane idan za a raba, shine Hashir. Sannan sai ce akwai arid, haka ya faɗa ko abin wal arif, da kuma al arif. Arif shine man yu'arrif, wanda yake shela, aw yusajjil asma al fuqara, ko ya rubuta sunayen talakawa, ko kuma wani shi ne yake yin shela, yake yin shela ya shelanta. Shi wannan koro mutane yake yi, a taho wani taho ana kiranka wani taho, shine Hashir. Shi kuma wanda yake arif, shi ke yin shela, kowa ya sani cewa yau za a raba zakka. Hasib shine alladhi abin nan yuhsi al-amwal wal adad, shine al-hasib alladhi yahsibu wa yuhsi al-amwal wal adad, shine wanda yake kididdigewa yake lissafawa. Za a zo gaba a tare da shi za a yi lissafin shagonka nawa ya kama, kuɗin da suke cikin bankin ka miliyan nawa ne, dukiyarka ta kadarorinka duka za a kimanta su a yi musu kuɗi, sai a haɗa. To bana wani abin da ya mallaka a shekaran bana ya mallaki miliyan 100, da haka zakkarsa shine miliyan kaza. Wannan shine mai alhasib, mai lissafi, tare da shi ake lissafi. In dabbobi ne, in amfanin gona ne, in kuɗi ne, tare da shi za a lissafi. In kadara ce, tare da su ne masu lissafi. Akwai guda ɗaya wanda bai ambata ba, shine alhafiz, mai tsarewa, trezor kenan, alhafiz, wanda shi ake kawowa ya ajiye kafin lokacin rabo. Su ne nan Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ambato mana su, yace su ne al'amilina alaiha. Kun gane ko? Masu aiki a kanta, al'amilina alaiha. Sannan yace wal mu'allafati qulubuhum, da wanda ake lallashin zukatansu, li yuslimu aw abin nan aw yasbuta islamahum, aw abin nan aw yuslima nuzara'uhum, aw yadhubbu anil muslimin. Wanda ake lallashin zakatansu ko dan su musulunta, ɗaya kenan, aw yasbuta islamuhum, ko kuma musuluncin su ya tabbata saboda musulunci yana rawa-rawa, aw yuslima nuzara'uhum, ko kuma tsarakunsu da abokanansu su musulunta in sun gani, aw yadhubbu anil muslimin, ko su ba wa musulmi kariya ko da ba su musulunta ba, su kare musulmi. To akan ba su ko da kafirai ne, akan ba su daga zakka saboda wa'annan manufofi guda huɗu da malam ya lissafa. Yace wa hukmu jami'il aqsam baqin inda al-malikiyya, hukuncin dukkan wa'annan kaso guda huɗu wanda suna daga cikin al-mu'allafati qulubuhum yana nan har yanzu a wajen malikiya. In an ga wanda ake jawo hankalinsa da ya musulunta, ana iya bashi, da wanda ake so a tabbatar da musuluncinsa, da wanda ake so abokanansa su musulunta, da wanda ake so ya ba wa musulunci kariya. Hukuncin yana nan har yanzu a wajen malikiya, la inda shafi'iyya, amma banda wajen mazhabin shafi'iyya. Fal awwalu wal akhiru, kaga duk wanda suka ajiye Raddul Azhan yau mun bar su a gefe muna ta morewa. Kasa akwai wanda su sun ce rubutun yayi ƙarami, ba su da ido. Yanzu kaga su mun bar su a tasha muna ta karatu sai daɗi, kaga su an bar su sai kallo. Fal awwal wal akhiru, na farkon da na ƙarshen a wajen shafi'iyya, la yu'tayani al yawm li izzi islam. Na farko ɗin da na ƙarshe a yau ba a ba su saboda musulunci ya samu ƙarfi da izza da ɗaukaka a wajen shafi'iyya. Wanne ne na farko? Wanda za a bashi dan ya musulunta. Wanne ne na ƙarshe? Wanda za a bashi dan ya ba wa musulunci kariya.
Wa'annan biyun a yau ba a ba su a wajen Shafi'iyya. Mun gane ko? A yau ba a ba su. Bi khilafin akhiraini, sabanin guda biyun na ƙarshe, wanda su ne wanda za a bashi dan a tabbatar da musuluncinsa. Ya musulunta amma musuluncin bai yi ƙarfi ba, sai a bashi dan a ƙarfafa musuluncin. Da wanda kuma za a bashi dan tsarakunsa, abokanansa su musulunta. A wajen Shafi'iyya wannan har yanzu ana iya ba su, har yanzu ana iya ba su. Fa yu'tayani alal asah, to wannan biyun ana ba su bisa ga magana mafi ƙarfi. Wa fi fakkin riqab, a wajen abin da ya shafi sha'anin fansan bayi, ai almukatabina, wanda aka yi mukataba da su, za a ɗora musu kuɗi da za su riƙa bayarwa lokaci-lokaci har su fanshi kansu. Wato shine abin da wa fi fakkin riqab, ma'ana ana bayar da zakka a wannan jiha, a wannan sinfin. Wa fi fakkin riqab, ana bayar da zakka a wajen yan bayi. Sai ce ai almukatabin, shine waɗanda aka ɗora musu mai fansa da za su riƙa bayar da kuɗi kaɗan kaɗan har su fanshi kansu. Wanda ba su ba ana iya bawa, har wanda ba su ba. Bayani akan wannan zai zo shi ma insha Allah. Wal gharimin, da wanda aka ɗora musu bashi ko tara, shine ce ahlud daini kenan, wanda bashi ya hau kansu. Istadanu li ghairi ma'siya, wanda suka ci bashi amma ga wani abin da ba saban Allah ba. Aw tabu wa laysa lahum wafa, ko sun ci bashin ta hanyar saban Allah amma sun tuba daga saban Allah, amma an kama su an kulle su saboda wannan bashin, to su ma ana iya ba su, tunda ba su da abin da za su biya bashin, to su ma ana iya ba su bayan sun tuba. Aw li islahi dhatil baini walau aghniya, ko kuma sun ci bashin ne don su sulhunta tsakanin bangarori guda biyu da suke faɗa da juna akan kuɗi. Ana ta faɗa akan kuɗi, za a yi yaƙi, za a yi tashin hankali, za a yi gaba, sai wani ya shiga tsakani sai ya raba, ya ce to wannan kuɗin da ya shiga tsakanin ku ni na ɗauki nauyi zan biya. To wannan ana taimaka masa daga dukiyar zakka walau agniya, ko da kuma wadata ne, ma'ana ko da mai kuɗi ne, inda ya ɗauki wannan hamala ɗin ana ba shi daga dukiyar zakka don ya biya wannan, tunda abu ne da ya yi don ya raba husuma. Wa fi sabilillahi, da kuma waɗanda suke cikin hanyar Allah, ay alqa'imina bil jihadi mimman la fai'a lahum walau aghniya, waɗanda suke tsayuwa, suke tsaye bil jihadi, wajen jihadi, mimman la fai'a lahum, wanda ba su da wani abu na dukiyar fai'i, wanda ba sa daga cikin waɗanda Allah ya ce a ba fai'i. A can baya Allah ya magana akan fai'i, dukiyar fai'i a cikin Suratul Hashar, in an samu Allah ya faɗi wanda za a bawa, sai zama su ba sa ciki. A cikin Suratul Anfal ma mun yi bayani akan fai'i, wanda ya kamata a ba dukiyar fai'i. To su sai zama ba sa cikin waɗanda za a ba wa fai'i, su ba sa ciki. To su ma ana ba su in har sun fita jihadi fi sabilillah, walau aghniya, ko da kuma wadata ne. Wabna sabili ko wabni sabil, da kuma wanda yake kan hanya guzurinsa ya yanke, almunqati'u fi safarihi, wanda guzurinsa ya yanke a cikin bulaguransa, shi ma ana bashi har ya isa garinsu. Faridatan min Allah, wannan a matsayin farilla yankakkiya daga Allah. Yace nusiba bi fi'lihi al-muqaddar, an yi wa wannan faridatan din nasaba da fi'ilinsa wanda yake za a kaddara shi. Faridatan min Allah, wannan wata farilla ce, wani wajibi ne yankakke, min Allah, daga Allah. Walaysat bi ikhtiyari ahadin minan nas, ba abu ba ne da aka yi shi bisa zaɓin wani daga cikin mutane. Wallahu alimun bi khalqihi, shi kuma Allah masani ne game da halittarsa. Hakimun, mai hikima ne, fi sun'ihi, a wajen ayyukansa da sana'antarwarsa. Fala yajuzu sarfuha li ghairi haula, daga baya halatta a karkatar da zakka ga waɗanda ba wa'innan da muka ambata ba, asnafu guda takwas. Wa adafa sadaqati ila al-asnaf al-arba'a bilamil milki, sai Allah ya raba wato dukiyar zakka zuwa ga sunfi guda hudun farko da lamun ta mallaka, lamun ta nuna mallakar abu. Inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin, adafi ne akan sa. Wal amilina alaiha, an gane shi ma adafi ne akan wancan. Wal mu'allafati qulubuhum, wannan duka wato An ce a ba su zakkar, an raba zakkar zuwa gare su da lamul milki, wanda yake nuna abin in an ba su mallakar su ne, in an ba su mallakar su ne, suna da damar su yadda suke so da ita. Talaka ko miskini, fakiri ko miskini, ko al'amilina alaiha ko almu'allafati qulubuhum, in aka bashi dukiyar, in ya ga dama ya sai dankali, in ya ga dama ya duk abin da ya ga dama da ita zai yi, babu takura. Shi yasa aka yi amfani da lamul milk wadda take nuna mallaka. Muna gane karatun da kyau? Wa ila al-arba'ati al-akhira bi fi adh-dharfiyya, amma guda hudun ƙarshe sai aka raba musu bayarwar da fi az-zarfiyya, fi wadda take nuna zuwa, wadda take nuna az-zarf, ma'ana a cikin kaza. Wa fir riqabi, ko sai aka yi adafin wal gharimina akan sa, wa fi sabilillahi wa ibn sabil, wannan da fi aka yi amfani fi az-zarfiyya. Suka ce lil ish'ari, malam ya ce lil ish'ari bi itlaqil milki fil arba'ati al-ula, dan ayi ishara zuwa ga cewa an yi itlaqin mallakar ga hudun farko, guda hudun farko, su wannan sun mallaki dukiyar zakkar ne mallaka ta haƙiƙa, suna da damar su sarrafa ta duk inda suke so. Wa taqyidihi fil akhirah, amma hudun ƙarshe su an ƙayyade musu mallakar, an gane, an ƙayyade inda za su sa dukiyar. Bima idza surifat fi masarifiha al-madhkura, ta yadda zai kasance idan sun sarrafa dukiyar a gurere yadda ayar ta ambata, to nan ne za a yarda. Amma fa idza lam yahsul as-sarfu fi masarifiha isturja'at, amma idan har ba su sarrafa dukiyar inda shari'a ta ce ba, to za a kwato ta daga hannunsu, za a maido ta. Wa fi riqab, an ba su ne dan a fanshe su. An baka kuɗi dan ka je ka fanshi kanka, sai maka je ka sai mota ko ka so jaka ko wani abu irin wannan da kuɗin da aka baka dan ka fanshi kanka, sai muka ga ka je ka yi aure ko ka yi wani abu wanda ba fansa ba, me zai faru? Za a dawo da dukiyar. Algharimin, wanda ake bin sa bashi, bashi ya hau kansa, sai aka bashi dukiyar zakka, maimakon ya je ya biya bashi sai ya je yi aure, za a kwato ta. Wa fi sabilillahi haka wanda ya fita yaƙi, wa ibn sabil haka. Wannan guda hudun an ƙayyade mallakar su ne da su sarrafa dukiyar wurin nan da shari'a ta ce. Shi yasa aka ce wa fi, ba yi amfani da lamul milki ba, sai aka yi amfani da fi allati tufidu zarfiya, wa fi riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn sabil. Yace bi khilafihi fil ula, sabanin hudun farko su zaka samu an ba su ne su yadda suke so da ita. Walaysa al maqsudu sarfuha fi jami' al asnaf al thamaniya. Da aka ambaci wa'annan dangogi guda takwas, aka yi amfani da wawul atafi a kansu, ba wai ana nufin a sarrafa dukiyar zakkar a cikin dukkanin wa'annan dangogin guda takwas kowa sai an bashi ba. Tunda wawan din abin da take nunawa kenan a larabci, wawan tana zuwa li mutlaqil jam'i, an fahimta kenan. Wa'annan asnaf guda takwas kowa sai an buntura an bashi. In ka fidda zakatu sai ka sai in babu su a gurin ko kuma ba su da buƙata. Amma wa'annan asnaf guda takwas kowa sai ka buntura ka bashi, haka wawun take nunawa a larabci. Amma akwai dalilai da suke nuna ba haka ake nufi ba, za mu karanta su in mun zo ƙarin bayani insha Allah. Bal la yajuzu sarfuha li ghairiha, wato wannan abin da ake nufi da kawo wa'annan asnaf guda takwas, baya halatta a karkatar da zakkar ga ɗaya daga cikin ba wa'annan sinfin guda takwas, ga wanda ba wa'annan asnaf guda takwas ba, shine abin da aka hana. In dai har zaka bayar, to dole zaka bayar akan me? Wa'annan asnaf guda takwas. In sun fi ɗaya ka bawa cikin su, in biyu ka bawa, in duka ka samun ka basu, wannan babu matsala. Amma ba ana so a ce dole sun fi guda hudun sai ka basu. Akwai wanda sun faɗi wannan, za mu yi bayani a kansu, amma ba shine magana mafi ƙarfi ba. Abin da yake nunawa dan a nuna wa'annan asnaf guda takwas su ne aka yadda a bawa. In ka bawa wanda baya cikin su, to zakar ba ta yi ba. Wannan shine abin da ake so a nuna ana. Wala yushtaratu ata'u salasatin min sinfin, sannan ba a sharɗanta bawa guda uku daga cikin wato wani sinfi.
Bal yakfi daf'uha li wahidin bi muqtada al-haja, yana wadatarwa idan ka bawa guda ɗaya daga cikinsu bi muqtada al-haja, da gwargwadon buƙata. Ba ce dole sai ka bawa guda uku ba ko mutum kaza ko kaza. In mutum ɗaya ka bawa, in dai har ya cancanci a bashi kuma ka bashi gwargwadon bukatarsa, to ya wadatar. Wa bayyanat as-sunna anna shart al-mu'ta minha al-islam. Sunna sai ta bayyana cewa sharaɗin wanda za a ba wa dukiyar zakka dole ya zama musulmi ne, dole ya zama musulmi ne. Al-mu'allafatu wal mu'allafatu qulubuhum, za mu zo mu yi ƙarin bayani akan su. Wa alla yakuna hashimiyan wala muttalibiyan, kuma kar ya zama ɗan kabilan Banu Hashim ko Bani Abdul Muttalib ko Bani Muttalib, Banu Hashim da kuma Bani Muttalib, kai ya zama baya ɗaya daga cikin wa'annan dangin, dangi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunna ta kayyade, akwai ƙarin wanda aka hana a bawa bayan wa'annan. Idan mun zo ƙarin bayani akan kowace gaba, za mu yi bayani akan wannan insha Allah. Sai zama dangantakar ayar da abin da ya gabata shine, idan muka lura da kyau, a lokacin da Allah ya ambaci fito na fito da munafikai suka yi irin na jahilci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya raba dukiyar zakka, har suka aibata masa akai, sai Allah ya bayyana cewa ai wannan rabon ba na manzon Allah ba ne, ai ba manzon Allah ba ne ya raba. Wane ne ya raba? Allah ne ya raba. Shi ya raba kuma shi ya bayyana hukuncin wanda za a bawa, shi ya jibinci al'amarin rabon zakka da kansa, bai wakilta rabonta ga hannun wani ba, shi ya raba da kansa. Fajazza'aha li ha'ula'il mazkurin, shi karkasa ya ce a ba wa'annan da aka ambata. Kenan bai dace a zargi wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam dan ya ba wanda Allah subhanahu wataala ya ce a bawa. Sai Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara, kadai dukiyoyin zakka ana bayar da su ne ga talakawa, wal masakin, da kuma miskinai mabukata. Suka ce wannan ayar i'tirad ne baina jumlati wa minhum man yalmizuka fi sadaqati. An gitto da wannan ayar ne ta zakka tsakankanin ayoyi guda biyu, ayar da take cewa minhum man yalmizuka fi sadaqati, daga cikin su akwai wanda yake aibata maka a wajen sha'anin rabon zakka, wa jumlati, da kuma jumla da za ta zo nan gaba, ayar da za ta biyo bayan wannan, wa minhum allazina yu'dhuna an-nabiyya, daga cikin su akwai waɗanda suke cutar da annabi. Sai zama wannan istitradun ne na sha'a an dhikril lamz fi sadaqat, bayani ne da aka koro shi wanda ya kagu ta dalilin ambaton zargi da aka yi a cikin sha'anin rabon zakka, wanda suka zargi manzon Allah suka aibata masa a rabon da yayi na zakka. Udmija fihi tabyinu masarif sadaqa, sai aka kutso da bayanin abin da ya shafi inda za a raba zakkar, kuma Allah ne ya umarni a raba ta anan. Da haka manzon Allah ba abin zargi ba ne dan ya raba ya ba wanda ya cancanta. Za mu zo mu ji ƙarin bayani, ayar tana ɗauke da karatu da yawa. Za mu zo mu yi bayani akan wa'innan gaɓoɓi guda takwas a darasin da ya gabata, gwargwadon abin da ya sauka insha Allah. Za ka karatunmu na yau za mu tsayar da shi daga nan, da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلي اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.